Ana dara ga dare ya yi. Manufar wannan karin magana ita ce, idan ana cikin gudanar da wani al'amari ko wani sha'ani, an gano bakin zaren ko kuma ana tsakiyar jin daɗin gudanar da wannan al'amari kenan, sai kwatsam wani abu ya bijiro ta yadda wannan bakin zaren da aka fara ganowa ya sake ɓacewa. Wato an fara gano tushen matsala da kuma yadda za a warware matsalar kenan, sai aka ci karo ko aka yi kiciɓis da wata matsalar da ta daɗa daburta al'amuran. Ko kuma a ce ana cikin tattaunawa dangane da yadda za a ci galaban wani al'amari, sai lokaci ya ƙure, kenan babu wadataccen lokacin da za a iya yin amfani da shi domin a kai ga ƙarshen warware wannan matsalar ko kuma samun wannan mafita ɗin. Ana iya ba da misali da mutumin da yake hanzarin zuwa wajen wani sha'ani, to amma sai ya kasance ba shi da kaya gogaggu, kuma ga wuta ga kuma dutsen guga, sai ya sa dutsen gugan shi a wutar lantarki, yana tsakiyar guga kenan, ya Allah ya gama goge riga zai fara goge wando kenan, kwatsam sai aka ɗauke wuta. To kun ga a nan zai iya amfani da wannan kalma na karin magana da ke cewa ana dara ga dare ya yi. Ko kuma a ce da aka ɗauke wuta sai ya haɗa dutsen guga na gawayi, ya fara goge wandon kenan, sai dutsen guga na gawayin mariƙin ya ɓalle ko kuma dutsen kacokan ya faɗi ya fashe. To kun ga a nan ma ana cikin dara ga dare ya yi. A taƙaice dai, idan aka ce ana dara ga dare ya yi, ana tsakiyar gudanar da wani al'amari da aka fara ƙila jin daɗin gudanar da wannan al'amarin, har an doshi kai ga ƙarshen kammala wannan al'amarin, kwatsam sai wata matsala ta bijiro ta yadda hannun agogo zai koma baya. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, sharing da kuma subscribing. A huta lafiya.